Kasance da hasken al'umma.
Guarantee Radio.
Mita 94.7.
A zangon FM.
Mita 94.7 a zango na FM, Guarantee Radio, hasken al'umma. Mai sauraro, Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye a cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Litinin 22 ga watan Afrilu shekarar 2024. Shirin da ko da yaushe dai kuma bisa lada yake zaɓo domin su ya wasanni sai har labaruka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, hamma dai da matakin nahiyar Turai. A cikin shirin namu na wannan rana kai tsaye za mu kalli gasar wasan tennis ta Davis Cup, inda aka tabbatar da birnin tarayya Abuja a matsayin birnin zai karɓi bakuncin wasannin, musamman ma a rukuni na uku da za a fafata, inda kai tsaye aka bayyana jerin ƙasashen da Najeriya za ta ke cire da su domin samun a ci gaba su kuma dawo rukuni na biyu a ci gaba da fafata da waccan gasa da ake a fagen wasan tennis ta Davis Cup. Idan muka gangara kai tsaye matakin ƙasa, musamman ma a fagen wasan ƙwallon ƙafa, a yunkurin da ake wajen ganin an ayyana sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles, har yanzu dai hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta ce bata kammala yanke hukuncin wanda za ta damƙa ragamar jagorantar horar da babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa aji na maza a fagen wasan tamola ba. Idan muka gangaro ga matakin jihar Kano kuwa, kai tsaye a Halin Festival Cup za a dora daga inda aka saya, inda kai tsaye za a kece rini da misalin ƙarfe 4 na yammacin wannan rana. Wasa zagaye na biyu matakin rukuni-rukuni tsakanin ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta Matasa Football Club da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ketco Football Club da misalin ƙarfe 4 na yammacin wannan rana a filin wasa na sakandaren a wato Rijiyar Zaki da ke Rumfar Shehu. Kai tsaye ma dai bikin tantance 'yan wasai da kuma ba su damar ganin sun samu ƙungiyoyi a nahiyar Turai da kamfanin Ɗan Saurayi Sport Agency ke yunkurin ganin ya gudanar tun daga ranar 25 ga watan nan da muke ciki zuwa ranar 29, kai tsaye an watsa jadawali, kuma kowace ƙungiya da ta ayyana kasancewar ta waccan gasa da za a kece raini tsakanin mabantan ƙungiyoyi kama daga matakin jihar Kano na makwabtan jihohinmu sun san abokanan karawarsu. Idan lokaci ya bamu dama, za mu shaida muku tun daga rana ta farko, ranar 25 ga wannan wata, jerin wasan da za a fafata su a filin wasa na Sani Abacha da ke nan gida Kanon Dabo har zuwa ranar ƙarshe, ranar 29 ga watan Afrilun shekarar nan da muke ciki. Nahiyar Turai da kuma matakin ƙasa duka za mu duba labaru da dama a fagen wasan ƙwallon ƙafa, musamman ma mako na 31 da aka fafata a gasar PFL mai daraja ta farko, wasanni guda takwas a jiya, ciki da karɓar bakuncin Gombe United, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta da fagen samun nasara ta kuma doke Gomban da ci 4-0 bayan mintuna 90 da aka shafe. Dan wasa Rabi Ali, kaftin ga tawagar ƙungiyar ta Kano Pillars, ya taka rawar gani baya ga taimakawa a sanya ƙwallo a komar kifi. Shi ma dai ba a bar shi a baya ba a cikin jerin 'yan wasan da suka samu nasarar sanya ƙwallo a komar kifi, baya ga shi ma dai har da ɗan wasa Ibrahim Mustapha Yuga. Za mu shaida muku ragowar sakamakon wasan da kuma matsayin ƙungiyoyi guda 20 da ke fafata a kakar wasan da muke ciki kafin mu je ga nahiyar Turai, musamman ma dakon ranar 25 ga watan Mayu, filin wasa na Wembley da za a kece raini tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a gasar cin kofin ƙalubale mataki na ƙarshe Makamancin ƙungiyoyin da suka yi ga mataki na ƙarshe a kakar wasan da shuɗe, inda Manchester City ta samu nasarar doke Manchester United. A jiya ma dai United ɗin ta tsallake rijiya da baya bayan ƙwallaye guda uku da ta samu nasarar sanyawa ta hannun ɗan wasa a wato Maguire, amma dai da ɗan wasa Bruno Fernandes kuma ɗan wasa Scott McTominay an ware wancan ƙwallo, kuma bugun da kai sai mai tsaron gida shi ya raba waɗancan ƙungiyoyi guda biyu. Ina maganin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Coventry. Gasar Premier dai an kece raini, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta je har filin wasa na Craven Cottage ta murƙushe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Kazalika ma dai ƙasar Sifaniya an fafata wasan hamayya na El Clasico, wasan da ya bar baya da gura, musamman ma ƙwallon da har yanzu wasu ke gani dai bai kamata a ce haɗa halasta ta ba. A gefe guda wasu kuma suna gani kai tsaye halastacciyar ƙwallo ce da alƙalin wasan ya ba da ita ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu ji mahangar malaman fashin baƙi namu dangane da waccan takaddama da sauran gasanni da idan lokaci ya ba mu dama za mu tsallaka mu kuma shaida masu tsaro irin wainar da ake toyawa. A fagen zawarcin 'yan wasanni ma dai Aaron Ramsdale, mai tsara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ya bayyana aniyarsa ta raba gari da ƙungiyar ƙarshen kakar wasan da muke ciki. Kazalika ma dai Manchester City na yunƙurin ganin ta ce da ɗan wasa Jack Grealish a ƙarshen kakar wasan da muke ciki. Colin Wilson ma dai ya aina aniyarsa ta raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United da zarar an kammala kakar wasan shekarar 2023 zuwa kakar wasan shekarar 2024. Kaɗan daga cikin labaru kenan a fagen zawarcin 'yan wasanni. Ku yi dakon mu, a ƙarshen wannan shiri za mu shaida muku wasu ƙarin labaran da ke alaƙanta manya, matsakaita da ƙananan 'yan wasanni da barin ƙungiyoyin da suke jagoranta. Waɗannan da masu ƙarin labarai na wasanni na ƙunshe a cikin wannan shiri wanda ne a fakar Sadiku zan ja akala gabatarwa. Malam Ashir Gidan Tudu, Nura Akarami tare da Aliyu Umar Adam za su dafa a fagen faɗa labaran da muka ciro muku sai hai a matakin fashin baki tare da sharhi. Barin biyo layi in fara da kai Malam Ashiru, ayyau masu sauraron musallama.
Alhamdulillah, masu sauraro assalamu alaikum, fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya.
To mutanen Tarauni, da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya.
Masha Allah, masu sauraro assalamu alaikum.
To Malam Aliyu, a yau masu sauraron mu
To masha Allah, jama'a assalamu alaikum.
To muryar taka sai ka ɗan ɗaga ta yadda za a ji ya nan.
To jama'a assalamu alaikum.
To agogonmu kaɗawa yake ƙarfe 11:09 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wanda zai daidai da ƙarfe 10:09 agogon GMT da ƙasar Ghana. Mu kalli gasar Davis Cup da ake fafatawa, Malam Ashiru Gidan Tudu, a fagen wasan tennis, inda kai tsaye ma dai aka ayyana birnin tarayya Abuja a matsayin birnin da zai karɓi bakuncin wasanni rukuni na uku a kai tsaye shekarar 2024 da muke ciki. Baya ga birnin Kigali ƙasar Rwanda da ya karɓi bakuncin gasar a shekarar 2023, an ayyana birnin tarayya Abuja a matsayin birnin da zai karɓi bakuncin wasannin za a fafata a rukuni na uku. Rukuni na uku da ya ƙunshi ƙasa Najeriya da sauran ƙasashe ma da za su ke cire ni, kuma kammalawa a mataki na ɗaya, mataki na biyu ko mataki na uku zai sai sa ƙasashen su samu damar ganin sun dawo rukuni na biyu a ci gaba da fafata da ake a waccan gasa ta Davis Cup. To bincike da muka yi wa masu sauraron mu kai tsaye, musamman ma masoya wasan tennis, ƙasa Najeriya dai kai tsaye a birnin tarayya Abuja za ta ke cire da Jamhuriyar Benin, ƙasar Namibia, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Ghana da kuma ƙasar Zimbabwe a watan Yuli na shekarar da muke ciki. Za kuma a fara waccan gasa a rukuni na ukun da birnin tarayya Abuja zai karɓi bakunci tun daga ranar 15 ga watan Yuli zuwa 20 ga watan Yuli shekarar da muke ciki. Kaga za a shafe kimanin kwanaki 5 kenan ana fafatawa. Kammalawa a mataki na ɗaya ko mataki na biyu ko kuma na uku ga ƙasa Najeriya zai sa likafar ta da dago daga rukuni na uku na fafata waccan gasa Davis Cup zuwa rukuni na biyu da za a kece raini a shekara mai kamawa shekarar 2025.
Eh to gaskiya wannan ya zo daidai da abin da ma'aikatar matasa da wasanni ta ƙasar nan ta yi, wadda makon da ya gabata aka shirya wata ƙwarya-ƙwaryar gasa a fagen wasan tennis ta 'yan wasanni 'yan shekaru 14, 15 da kuma 'yan shekaru 16. To duka wannan yana da alaƙa da yadda ake ta ƙoƙarin koyaya a dinga ɗan samun damar karɓar baƙuncin kowace iriyar gasa ce, duba da irin manya musamman a fagen wasan ƙwallon kafa an fara yi mana nisa, amma irin waɗannan wasannin gaskiya zai sa a ci gaba da motsawa da fagen wasan tennis ɗin, duba da idan ka kalli tawagar ƙasa Najeriya ko in ce al'ummar Najeriya an fi bawa harkar wasan ƙwallon kafa da ƙwallon kwando, sai kwana-kwanan nan da irin su ɗan cricket suka taso da kuma irin ƙwallon raga, duk yanzu sun riga sun taso. Amma fagen wasan tennis ɗin da kusan akwai al'umma da dama da suke yi, amma kuma magoya baya ko in ce sauran al'ummar Najeriya masoya al'amuran wasanni ba a fiya ba shi ƙarfi ba. Na tabbata wannan abin zai taimaki ƙasar nan ta a ɓangare na ta wajen abu biyu nake ganin gaskiya zai taimaki ƙasar nan, Ko yaya kafin watan nan ya kama, na san akwai ɗan gyare-gyaren da za a yi filin wasa da za a karɓi bakoncin wannan wasan, tunda an riga an bayyana babban birnin tarayya Abuja shine zai karɓi bakoncin wannan wasan. To kaga ko ta iya na aka gyara filin wasa, kuma ga dama kammalawa a mataki na biyu ko na farko, za mu ƙara ɗaga likafa a tafi rukuni na farko. Wannan gaskiya zai taimaki ƙasa Najeriya a gaba. Ko da an gyara filin wasa ba a samu nasarar da ake buƙata ba, to kaga an samu natija mai kyau wajen gyara filin wasan da aka yi. A nan gaba za a ci gaba da motsa a al'amuran wasannin a ƙwallon wasan tennis ɗin. Gaskiya wannan abu ne mai kyau, kuma ina ɗaya daga cikin a koda yaushe nake kira cewar a dinga karɓar gasa koya take. Wannan gaskiya zai sa a ɓangaren wasanni daban-daban a ci gaba da karɓar wasanni. Wata rana za mu ji an ce fagen wasan ƙwallon ƙafa, gasar cin kofin nahiyar Afirka, Najeriya ka iya karɓar ta gaskiya.
To wannan haka yake. Bari mu je ga fagen wasan ƙwallon ƙafa kafin kuma mu je ga mataki na ƙasa, musamman ma yunƙurin tabbatar da sabon mai horaswa ga ɗaukar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles. Za mu kalli gasar Ahalan wato Festival wato Cup da ake fafatawa kai tsaye a matakin wato jihar Kano, inda tun a ranar Talata 16 ga wannan wata da muke ciki aka yi buɗe waccan gasa tsakanin Turbo Touch da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Matasa Football Club, inda wasa na farkon aka tashi 0-0 ba tare da kowace ƙungiya ta samu nasarar a sanya ƙwallo a kuma kifin aboki karawarta ba. To an fafata wasanni dai matakin rukuni-rukuni, wasa ɗaya-ɗaya, kuma kowace ƙungiya a cikin waɗancan rukuni na A da kuma rukuni na B sun fafata wasa guda-guda. Za kuma ɗora a wasa na biyu, duka dai matakin rukuni-rukuni. Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Matasa Football Club, wacce take ƙarƙashin kulawar shi mai horaswa tsoho ga Kano Pillars Ibrahim A. Musa Jugunu, za su kece ne a yammacin wannan rana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ketco Football Club da misalin ƙarfe 4 na yammacin wannan rana a sakandare, a filin wasan sakandaren wato mata ta Rijiyar Zaki Rumfar Shehu. Ƙarfe 4 na yammacin wannan rana za a fafata wancan wasa tsakanin wayannan ƙungiyoyi guda biyu. Duka ƙungiyoyi guda biyun a iya cewa ba su fara da kafar dama ba, musamman ma kunnen doki da Matasan ta yi 0-0, yayin da wasa na farko ga ƙungiyar ta wato Ketco Football Club, idan bai kuskure ba, su ɗanɗana rashin nasara suka yi. Kaga a iya cewa wasa na biyu duka matakin rukuni rukuni, duka wayannan ƙungiyoyi guda biyu nasara suke nema domin ganin likafa su ta ɗago sun kuma kai ga zagaye na kwab ɗaya a ci gaba da fafatawa da ake a wannan gasa a matakin jihar Kano.
Eh to gaskiya duka ƙungiyoyin da ka kawo guda biyu ƙungiyoyi ne da na farko Matasa labarin ta 'yan watannin nan ya sa ana kallon ƙungiyar kamar wata ƙungiya da ta taso wacce za ta yi wani abu a garin Kano. Ketco kuma tsoho ƙungiya ce da indai kana buga irin waɗannan gasannin, in an ce Ketco to dole ka san ƙungiyar. Kuma wasan da ta fafata na farko rashin nasara, wannan ya sa dole wasan da za su fafata a yau sai shi Coach Ibrahim Musa gaskiya ya ɗaure ɗamararsa sosai, saboda rashin nasararsa a yau yana nuna sanya adaba da gasar kenan. Kaga zai zama wasan gaskiya su kamar wasan ƙarshe, final za su fito su buga yau, kuma ta ya sai sun samu maki. So wannan shi kuma yana ganin cewa yana da maki ɗaya, in ya samu nasara ma a yau zai iya tsallakewa. So shi yasa wasan gaskiya a gana zai ba wa Matasa ƙalubale ƙwarai da gaske. Amma kamar yadda ya magana wasan farko cewa ko sun koma duka sun kalli gyararrakin su, damammaki da suka samu suka kasa amfani da shi, sun kalli gyararrakin su kuma za su yi amfani da su wasan gaba. To ba mu haufin haka, tun da ƙwararren mai horarwa ne, ya san inda ya kamata ya taɓa, ya san me ya gyaransa, ya san kuma da masu bashi shawara duk suna kallon wasan. Kuma yanzu ƙungiyar yake so ya ɗora ta a wani gadabe a jihar Kano, abin da muke ta fata kenan. Amma dai wasa ne gaskiya da ni na ganin mai cike da ƙalubale sosai, wasa ne da zai zo wa Matasan ba da sauƙi ba gaskiya.
To bari mu jira mu gani dai, daɗina da gobe sauran zuwa. Da misalin ƙarfe 4 yammacin wannan rana za a kece ne tsakanin wayannan ƙungiyoyi guda biyu. Tabbas a cikin shirinmu na gobe ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen shaida masu sauraron yadda sakamakon wasan ya kasance da kuma wasan da za a ɗora a goben idan Allah ya sa za mu gani. Duka dai a matakin jihar Kano, ga masu bibiyar wannan shiri a koda yaushe mun shaida musu wani babban tagomashi na shirin tantance 'yan wasanni a wato matsakaita tun daga shekaru 17 zuwa shekaru 20, a wato shirin da ɗan Sauri Sport Agency ke yunkurin ganin ya gudanar a matakin jihar Kano. Kuma ga masu bibiyar wannan shiri a kodayaushe, a baya mun shaida muku akwai Samuel John, a wato babban dillalin 'yan wasanni ne kuma mai bibiya tare da zakulo zakakuran 'yan wasanni, ba ma iya matakin ƙasa Najeriya ba, a matakin na duniya. Zai kasance A nan gida Kanon Dabo, filin wasa na Sani Abacha, inda kai tsaye muka shaida masu sauraro ƙungiyoyi da dama daga ciki da wajen jihar Kano sun ayyana aniyar kasancewa a cikin ƙungiyoyin da za su baje hajar su, ko da za a iya samun rabo na ɗaukar 'yan wasannin su waɗanda suke sa rai za su taka rawar gani. Tun daga ranar 25 ga wannan wata zuwa 29 za a fara wancan biki tare da wato kammala shi, inda kai tsaye an ayyana jerin ƙungiyoyi da suka fito daga matakin jihar Kano da kuma makwabtan jihohinmu a matsayin waɗanda za su kasance a filin wasa na Sani Abacha. To jadawali dai ya fito, amma dai kafin mu shaida masu mu yadda jadawalin ya fito, bari mu ji mahangar Malam Aliyu Umar Adam dangane da wannan shiri da za a yi a matakin jihar Kano. Dama ce ga ƙananan 'yan wasanni wanda burinsu da mafarkinsu bai fice ya zama gaskiya ba, su kuma samu damar ƙetarawa su keta hazo samu ƙungiyoyi a matakin nahiyar Turai. Wani abin burgewa shine a kasancewa a cikin ƙungiyoyin da za su jagoranci waccan gasa baya buƙatar ko sisin kwabo, kyauta ne za a yi shi kamar da muka shaida masu tsaro tun a cikin shirye-shiryen mu na baya. Illa iyaka a yaba wa shi Umar Abubakar ɗan saurayi, wanda shine mamallakin wancan kamfani, wanda ya gayyato wancan dillali tun daga ƙasar Denmark zuwa ƙasa Najeriya domin ganewa idon sa irin ƙananan 'yan wasan da ke da gogewa da fikira a fagen wasan tamola, wanda ana sa rai akalla ba a ƙasar ba za a ɗebi 'yan wasan da dama waɗanda shi Samuel John zai yi na'am da kamun ludayinsu, ya ga kuma idan an ɗauke su kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To gaskiya babu shakka Sadiq, ci gaba ne wannan sosai kuma abin alfahari ne, kuma za ka iya cewa an zo daidai gurin irin kiraye-kiraye da kuma ƙorafe-ƙorafen da ji cewar ai kawai na zo ko kuma ina jin cewa na iya ko kaza kaza. Akwai wasu dalilai, akwai wasu ƙa'idoji da ake bi tukunna sannan a iya samun ɗaukar ɗan wasa. Tunda kaga shi ɗan wasa zuwa zai baje hajarsa da basirarsa a cikin fili, wala Allah ba lalle ya iya gane me da me da me ake buƙata ba. Na farko fara tsarkake niyyarsa cewar shi wani wakili ne. Sannan kuma abu na biyu, gaba ta ƙarshe Sadiq, la'akari da alfanun abun, lalle lalle ɗan wasa ko da ya samu damar tsallakawa ya gane cewar wani irin addini yake da shi, wace irin al'ada ya fito, daga wani gari yake zuwa, ya wakilci garinsa, shi zai taimaka su ga cewar na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Idan yau an ce yau ga 'yan jihar Kano sun samu muradi sun tsallaka, to ya kasance sun kiyaye da'a da doka da bin ka'ida, sannan kuma da kiyaye tarbiyya. Babu shakka zai taimaka wajen nan gaba su iya ƙara zuwa su a ci gaba da samun damammaki.
A ci gaba da ƙara samun damammaki ƙalubale ne a gefe guda ga masu horar da mabambantan ƙungiyoyi. Za dai a gani wani gwadabe kuke ɗora 'yan wasanninku a fagen ɗaukan horo. Duk dai na daga cikin tsare-tsaren da ya kamata a gani da zarar an fara waccan gasa. Ba wai a ce wane shine mai horar da ƙungiya kaza ba, a'a, a gani a ƙasan 'yan wasannin nasa wani irin salo, wani ɗabi'a da ɗa'a za su nuna a filin wasa. Wannan duk na daga cikin ƙalubalen masu horar da ƙungiyoyi da dama da za su jagoranci a wancan bikin tantance 'yan wasanni, wanda ake sa rai dai wasu 'yan wasanni da kafa za ta dagu zuwa ƙungiyoyi a ƙasashen ƙetare.
Wannan gaskiya ne, kuma kamar an shiga zuciyata gaskiya na so in yi wannan batu duba da gaskiya idan aka zo irin gwaji ɗin nan a duba 'yan wasannin da ya kamata a tafi da su, shine amfanin shekara da shekaru da ake tare a fili tsakanin 'yan wasanni da masu horarwa, wanda kaga su kansu masu horarwa kuma ana buƙatar refreshment ɗin nan jiya da na ji an yi batu a kansa, saboda gaskiya idan babu wannan su kansu ba san baka da in baka da abu bayan da za a yi ka koyar da abin da baka da shi.
Refresher course nan da ake zuwa
Gaskiya wannan tarin ƙalubale ne, amma dai fata ne na alkhairi ga shi kansa wannan da ya hubbasa da kaga kamar wasanni ne za a yi a nan, za a zazzaɓi ɗan wasannin da kowace namba ake ganin cewar shin idan mun fitar da su mun samar musu ƙungiya ko da mataki ne na gwaji za su je su tsallake. Wannan shine abin da ake buƙata gaskiya, amma dai muna musu fata alkhairi idan an samu kuma a duba ya wace hanya muka bi muka fita, ba kamar hanyoyin da ake bi a baya ba, ko kuma ka ga wani ma yana ta zuwa yana cewa zai yi scouting, zai fitar da 'yan wasanni, sai 'yan wasannin sun je su ga ba haka abin yake ba. Amma dai ga wannan shirin kullum ana kawowa, muna tabbata su kansu 'yan wasannin da masu ƙungiyoyi shaida ne akan shirye-shiryen da wannan yake.
To rana ta farko dai akwai kimanin wasanni biyar da za a fafata su tun daga ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 6 na wato yammaci, inda Kibiya Academy za su ke cire da Kano Kas, wanda shine wasa na farko ranar Ashirin Big, yayin da 5 zuwa 6 akwai Gama Emirate da kuma Ɗorayi Rangers. Waɗannan su ne jerin wasanni guda biyar da za a fafata su a rana na farko. Rana na biyu, Lalan daga wato a garin Gusau ɗin jihar Zamfara da wato Ajistara Football Academy daga garin Jos ɗin jihar Plateau. Akwai Global Zaria wasa na biyu a rana ta biyu da Kaduna United da misalin ƙarfe 2 zuwa 3. Akwai BBW da Mutunci Academy, shine wasa na uku. Akwai Alpha daga wato Zariyan jihar Kaduna da kuma Musa Haro daga Dauran jihar Katsina. Akwai Moha Sharif da kuma Unity Kaduna, wanda shine wasa na ƙarshe a rana ta biyu. A rana ta uku kuwa Clever Warriors da Ɗausoroyi Academy. Akwai Matasa Football Club da Dabo Babies. Akwai Proline da kuma Kwankwasiya Academy. Akwai Young Talent da kuma wato Phoenix Academy, sai Rijiyar Zaki United da Karkasara United rana ta uku kenan. Rana ta ƙarshe kuwa, rana ta huɗu, akwai wato Darma United da Kikas Academy, akwai Falala Academy da Prime Eagles, akwai Jogana United da S Romo Academy Bichi, akwai Ribado Academy da Roches Academy, sai Suma da Strikers wasa na ƙarshe da Gaida United. Waɗannan su ne jerin wasannin da za a fafata su tun daga rana ta farko har zuwa rana ta ƙarshe, 25 zuwa 29 ga wannan wata da muke ciki, shekarar dubu wasanni na ƙasa reshen jihar Kano, Swan kenan, da haɗin gwiwan guda daga cikin kamfanoni da suka samu fahimtar juna da su da suke zaɓar gwarzon ɗan wasa tare da bashi kyaututtuka a matsayin wanda ya fice a kowane wasa da Pillars ɗin suke fafata, musamman ma wasannin gida. To a jiya ma dai kyautar daga ƙungiyar 'yan jaridu marubuta labarin wasanni na ƙasa reshen jihar Kano ya je ga hannun shi kaftin wato Rabiu Alfele, inda ya taimaka aka zira ƙwallo, shi ma kuma ba a bar shi a baya ba a cikin wanda ya samu nasarar sanya ƙwallaye guda biyu idan ban yi kuskure ba. A kai tsaye an tashi wasa ciwo da nema, jimilla dai kimanin wato ƙwallaye tara kenan Pillars gida da wata suka sanya a komar kifin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe United a kakar wasan da muke ci. Katsina United ma dai sun doke Sport Lagos 2-0. Kwara na da ɗaya, Akwa na nema, 0-0 tsakanin Lobi da Bendel Insurance. Da Doma United sun yi rashin nasara a hannun Niger Tornadoes da ci 2-0. Plateau ta doke Remo da ci 1 mai bahaushi, inda Rivers United tana da biyu, Enugu Rangers na nema. An raba maki tsakanin Sunshine Stars da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Imba International.
To gaskiya wasan Pillars ɗin shine abin kallo, saboda wasanni da yawa da Pillars ɗin ta fafata, kusan wasa 10, bai fi nasara biyu ba kawai a ciki. Amma wasan jiya wasa ne da kamar a baki wasa ne dama mai sauƙi, musamman Pillars ɗin ta samu nasara a hutun rabin lokaci kamar yadda aka yi jiya, kaga 3-0. So wasa ne da aka karkare shi tun a minti 45 na farko gaskiya. Kuma Pillars ɗin tana da damar samun nasara sosai a jiya saboda abubuwa guda biyu. Na farko, canje-canje da ta samu, 'yan ƙalubale da ta sassamu daga baya kuma aka zo aka gyara. Gashi kuma sabon kwamishina da hukumar wasanni ta jihar Kano, ma'aikatar wasan ko hukumar wasanni ta jihar Kano ta yi, da wasanni ta jihar Kano ta yi, wanda shi ma yana cikin wannan fili.
ma'aikatar matasa da
Sannan kuma wannan rashin nasara da Pillars suka dinga yi, duk da an alakanta cewa akwai azumi, sannan wasu abu biyu suka biyo baya, amma jiyan dole Pillars za su yi duk abin da za su yi domin cewa na farko kwamishina yana nan bayan yin tattaunawa da su ga alkawarurruka da ya yi. Sannan kuma jiya za su tabbatar cewa eh, wancan abu na azumi ya dan taba su a rashin nasara da suka samu. So gaskiya ban ji wani mamaki ba jiya akan Gombe United, tunda Gomben dama in ka kula a yi ta riga ta nutse, kawai cika ka'ida take.
To bayan nasarar tafiya da maki 3 da Pillars ɗin ta yi, duba da lokaci ba za mu zayyano jerin jadawalin teburin gasar ba, amma dai Pillars ɗin na riƙe da mataki na takwas bayan wasanni 31, ɗauke da maki 44, sun sanya ƙwallaye 40, an kuma sanya masu ƙwallaye 38. Kaga suna tazarar ƙwallaye guda biyu kenan a mataki na takwas a jerin gwanon ƙungiyoyi guda 20 da ke fafatawa a kakar wasan da muke ciki a gasar PFL mai daraja ta farko. To idan muka je ga matakin ƙasa Najeriya kowa, a yunkurin da hukumar wasan ƙwallon ƙafa take yi a NFF kenan ƙarshen jagorancin Alhaji Ibrahim Musa Gusau na laluban sabon mai horaswa biyo bayan ƙarewa wa'adin kwantaragin Jose Peseiro da ya jagoranci horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasa Super Eagles a gasar cin kofin nahiyar Afirka da wato ƙasar Ivory Coast ta karɓi bakunci. Har yanzu dai babu wani tabbataccen mai horarwa da hukumar wasan ƙwallon ƙafan ta ƙasa ta ayyana ta kuma tabbatar da shi, illa iyaka mun ga kamun ludin Finidi George a wasu wasannin sa zumunci guda biyu, inda ya nasara a wasa guda kuma rashin nasara a wasa guda, da kuma ƙorafe-ƙorafe da ɗan takaddama da aka ce ta kunno kai tsakaninsa da wasu 'yan wasanni a sansanin tawagar 'yan wasannin ƙasar. Hakan ya nuna ƙara gazawarsa kuma bai cancanci a damƙa masa ragamar horar tawagar 'yan wasannin ƙasa ba a matsayin tabbataccen mai horarwa. To bayan wa'adi da ministan Sharif Rabiu Ahlan daga cikin wanda suka rufe ƙofa domin dai tattaunawa da kuma tace wanda za a damƙa ragamar horas da tawagar 'yan wasannin ƙasa. An tabbatar da zaman da aka yi a ranar Alhamis.
Ba a kammala cimma matsaya ba, kuma duk wani yunkuri da manema labarai suka zo su ji ta bakin Ahalan ɗin bai ce uffan ba, illa iyaka a jira lokaci. Haka na nasaba da cewa dai ba su yanke hukunci a mataki na ƙarshe na wanda za su ayyana a matsayin mai horaswa ba, amma dai a cikin hukunce-hukuncen da suka yi a gefe guda, wanda ya buƙaci a saka sunansa ɗan sata amsa da muka samu ya bayyana cewa an cimma matsayar a wato a hanyoyi guda biyu, a wanda a cikin guda biyun ake tunani za a zartar da hukunci guda. A wato waɗancan hukunce-hukunce guda biyu da aka wato ɗora su a mataki na gwadabe kafin a yanke guda a cikin waɗancan guda biyu, shi Manuel Amuneke da kuma shi Finidi George ɗin, wanda gazawarsa ta fito ƙarara a wasanni guda biyu da jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasa Super Eagles, idan bai kuskure ba, ciki da rashin nasara da Najeriya ta yi a hannun ƙasar Mali kamar da ci 2-0 ne idan bai kuskure. Waɗannan dai su ne a wato batutuwa guda biyu, ga kuma wa'adin makonni 2 da shi ministan ya baiwa hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa. Za dai mu jira magani. Raɗe-raɗi dai na ta fitowa, maganganu marasa tushe, amma dai burinmu shine mu samu tabbatacciyar magana da hukumar wasan ƙwallon ƙasa kafin mu ma mu shaida masu sauraron mu.
Ita to Sadiq, kamar yadda aka sani dama teburin nan gaskiya ba a kawo wani labari sai wanda ya zamto sahihi ne. Sannan idan ka koma yanayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ajin ƙasa, gaskiya akwai wani sarƙaƙƙiya da ya sha faruwa. Misali, za ka ga idan an yi maganar na cikin gida, kaga an ba sai a gaban dama sun yi wa mutane ba daidai ba. Misali, za ka kalli cewa irin rawa mai muni da ya taka lokacin da ƙasar Tunisia ta iya wajarar da Najeriya, za ga wani abu ne wanda Tunisia ta saba yi wa Najeriya, za ga babu wannan. Sannan ka koma a baya a baya, kalli dan wasa Sunday Oliseh, to kaga shi kansa Finidi George ya iya bin sahun shi Sunday Oliseh, tunda za ga Oliseh ya samu matsala da wasu 'yan wasa, musamman ma da ta tabbata bisan yama, kaga shi ma irin wannan kakaniya suka dinga samu. To kuma za a gaskiya na cikin gida an ba su dama da yawa sun gaza, duk da cewar ba yana nuna cewar har yanzu a cikin gida babu wanda za a ce ba zai iya ba. Sannan kuma idan ka kalli na ƙasashen ƙetare, kaga babu daɗewa Peseiro ga irin abubuwan da za ka iya cewa shi ma dai kwalliya bata iya biyan kuɗin sabulu ba. Sannan idan ka kalli da wancan ɗan asalin ƙasar Jamus, shi ma ɗan shekaru 2, 3, Ghana zo da zai zo, shi ma za ka ga cewa dai gashi nan ne gashi nan. To gaskiya dai ina ganin idan Najeriya so suke ta kai ga gaci, ko da ba a ce world class irin babban koci wanda ya yi suna ba sananne, to ya kamata ko da matsakaici za a kawo a ba shi dama a rubuce, sannan kuma ka a masa wannan, ba zan ce ba na kushe ƙasata, amma da irin Najeriyancin da ake ta faɗa ɗin nan, kamar irin abin da aka Steven Gora Eriksson, an ba shi nan kuma aka zo aka karɓa ta nan. To gaskiya dai Najeriya dole sai an faɗaɗa tunani, sannan kuma haƙƙi ne na 'yan ƙasa masu bibiyar wasanni a yi a gurguje da sauri da sauri saboda ƙasar ta san
To babban ƙalubalen da ke jiran shi sabon mai horar da tawagar ƙasa Najeriya shine wasan ko a mutu ko a rai, ba da yawan buƙata a mutun a rai na samun gurbi a gasar cin kofin duniya da Najeriya za ta fafata wasa da ƙasar Afirka ta Kudu a filin wasa na ƙasa da ƙasa na Godswill Akpabio da ke garin Uyo, da kuma ziyara da za su kai wa Jamhuriyar Benin a birnin Abidjan, a duka dai domin samun gurbi a gasar cin kofin duniya a wato shekarar 2026. Najeriya dai za ta fafata waɗancan wasanni tun daga ranar 3 ga watan Yuni zuwa 11 ga watan Yuni shekarar da muke ciki, inda kawo yanzu Najeriya ke da maki 2 kacal a kunnen doki guda biyu da ta yi a rukuni na ca. Wannan kenan ga masu bibiyar wannan shiri da kuma bibiyar ma kafa sada zumunta na Facebook. Abubakar Sadiq ke jan akala gabatar da shirin daga teburin wasanni mita 94.7 a zango na FM. Barka wannan sako ɗaya tilo, alabashi idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya, inda za mu dangana ga nahiyar Turai. Masu sauraro, ku dakace mu.
Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafai.
Kai tsaye dawo muke da wuya maka dira ƙasar Ingila, musamman ma gasar cin kofin ƙalubale ta FA Cup da aka kai ga mataki na ƙarshe baya ga wasan kusa na ƙarshe da aka fafata a jiya da kuma shekaran jiya. Filin wasa na Wembley shekarar bakuncin waɗancan wasannin guda biyu da muka ga yadda Manchester City masu riƙe da kambun gasar suka doke Chelsea da ci 1 mai ban haushi. A jiya ma dai Coventry da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, bayan ƙwallaye guda uku rigis na ƙungiyar ta Manchester United ta sanya ta hannun McTominay, ɗan wasa Harry Maguire jagora da kuma ɗan wasa Bruno Fernandes kafin minti 90 dai, tun daga minti na 70 zuwa minti 90 a nan fa Manchester suka fara ɗanɗana gudarsu, har sai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Coventry suka so su jiƙa masa aiki, suka kuma wura wancan ƙwallo, aka tafi ƙarin mintuna 30 ba tare da kowace ƙungiya ta shiga gaban abokiyarta ba. Da dai Coventry sun sanya ƙwallo ta huɗu, amma dai aka ce akwai satar gida. Hakan kuma ya tabbatar da cewa dai bugun da kai sai mai tsaron gida shi ya raba waɗancan ƙungiyoyi guda biyu. Ta dai faru ta ƙare, an samu ƙungiyoyi guda biyu, ƙungiyoyi da suka kasance a birni guda, ƙungiyoyi da suka fafata a shekarar da ta shuɗe a mataki na ƙarshe, su za su ƙara karawa a shekarar 2024 da muke ciki. Koya abin yake dai za a jira a gani. A dakon 25 ga watan Mayun shekarar nan da muke ciki shine rana filin wasa na Wembley da ke birnin London shi zai karɓi bakuncin wancan wasa tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A jiya dai sun tsallake rijiya da baya kuma sun so su ji kiɗa a magon Allah kuma ya tsallakar da su.
Ito gaskiya an yi wannan hasashen duba da kamar matsaloli da shi mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya samu, musamman daga mataki na baya. Akwai lokuta da zaka ga cewar kamar masu horarwa suna ɗauko ɗan wasan tsakiya a dawo da shi ya buga kamar a mataki na baya, ana samun dacewa. Wani lokacin kuma zaka ga ana ɗan samun matsala, duk da ɗan wasa Casemiro zaka ga ko da a Real Madrid sanda yana wancan ƙungiyar, idan aka samu matsaloli daga 'yan wasansu na baya ana iya sanya shi kuma ya je ya buga. Ni a ɓangare na kamar wannan abin ajiya dan taba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, duba da kusan ta so ta gama aikinta da wuri, amma kuma minti 70 zuwa kafin minti 90 an iya warware kwallaye guda uku. Kaga wannan babbar gaskiya na ƙasa ne sosai daga mataki na 'yan wasanni na baya har ma da gaba ɗaya ƙungiyar. Kuma ban yi mamaki ba, daman wannan wasa ne na ƙalubale. Ko da yaushe in aka ce wasan ƙalubale, karamar ƙungiya ka iya zuwa daman ta kalubalanci babbar, ko kuma babban ma ta iya samun nasara. Sai dai tarihi ne babba gashi za a kafa gaskiya, shekara 2 a jere kungiyoyi daga birni ɗaya su ne za su fafata a wannan gasar, badda idan ka cire irin su Chelsea, kusan alkawarin mai horar wasu kusan bai cika ba akan yadda ya ce zai bi hanya akan gasar cin kofin FA ko kuma wannan a kalin ɗin nan ya samu gasar zakaru ta nahiyar Turai ko da mai daraja ta biyu. To Liverpool ta cire shi, ga Manchester City kuma ta doke shi a matakin dab na ƙarshe. To kaga ba yadda za a yi, lalle gaskiya da wahala hakan sa ya gaza ya samu cimma ruwa a wancan muradin nasa.
To ya dakon 25 ga wata mai kamawa shine watan da kuma ranar har kana filin wasa na Wembley zai karɓa kuncin wasan ƙarshe tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A gurguje bari mu da gasar Premier ta ƙasar Ingila, wasa mako na 34. Masu sauraro, ku dakace mu. To kai tsaye filin wasa na Goodison Park shine karɓar bakuncin wasa na farko a jiya Lahadi 21 ga watan Afrilun shekarar da muke ciki, inda Everton ta doke ƙungiyar Nottingham Forest da ci 2-0. Hakan ya ƙara sa Nottingham Forest ɗin barazanar faɗawa gasa mai daraja ta biyu. Aston Villa sun dawo fagen sabon nasara filin wasan su na Villa Park da ke birnin Birmingham, sun doke ƙungiyar Old Bournemouth da ci 3-1. 5-0 filin wasa na Selhurst Park, 5-2 tsakanin ƙungiyar West Ham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a gida, inda Craven Cottage Fulham na da 1, ƙungiyar ta Liverpool na da 3. Liverpool ɗin an dawo fagen samun nasara duba da tsaikon da suka fuskanta a gasa mai daraja ta biyu, 3-0 har gida aka ƙara murƙushe su ci 1 mai ban shi a hannun Crystal Palace a wato makon da muka yi bankwana da shi. Tsakiyar mako dai sun samu nasara a can filin wasa na Jewel Stadium da ke birnin Bergamo a hannun Atalanta, inda kai tsaye a jiya ma dai suka dora daga inda suka tsaya filin wasa na Craven Cottage, inda suka doke Fulham da ci 3-1.
To gaskiya ba gasar Premier satin nan zaka ga kamar an yi ruwan kwallaye da yawa tun daga ranar Asabar da aka fara. Kaga ƙwallo biyar biyar wajen kusan uku ko huɗu aka sa su Burnley, su Brentford. Kaga su da cewa ko Burnley ƙwallo huɗu ne ina jin, amma su Brentford za ga kusan ƙwallo biyar haka. So an yi ruwan kwallaye da yawa gaskiya. Kuma Liverpool ban yi mamaki ba, saboda yanzu da Liverpool Da Arsenal da Manchester City da Aston Villa, dukkaninsu kowane wasansu kamar wasan ƙarshe za su fafata shi. Duk wacce ta rasa maki kamar tana ƙoƙarin rasa gurbinta ne gaskiya, musamman ma Liverpool, Arsenal, Manchester City. Duk wacce ta rasa ko da maki ɗaya ne kamar tana ƙara yin adaba ne da gasar Premier. Shi yasa Liverpool duk yadda za su yanzu su riƙe kambunsu cewa su ci gaba da jajircewa wajen samun maki uku uku a ragowar wasanni da suka rage musu, gaskiya za su, domin Jurgen Klopp zai so a san cewa ko da bai lashe gasar Premier ba dai, amma mataki mai kyau ya tsaya, amma kuma yana sa ran ma gasar Premier ma ta zama tasa. Amma dai Premier League ce, kamar yadda nake faɗa cewa ba ka iya cewa wane ne zai doke wane, sabon da ba kake tsammani a nan sai ka gan shi a can wajen.
To wannan haka yake, maki 74 tsakanin wato ga Arsenal a mataki na ɗaya da kuma Liverpool a mataki na biyu. Sai maki 73 ga Manchester City a mataki na uku, 66 ga ƙungiyar ƙwallon ta Aston Villa bayan wasanni 34 a mataki na huɗu. Ƙungiyoyin da ke fuskantar barazana wanda suka ɗago ne a kakar wasan shuɗe: Sheffield United, Burnley da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Luton Town a gurguje.
Ba su faɗa ba. Sannan idan kalli yadda armashin gasa take tafiya, Sadiq, za ka ga na ɗaya da na biyu da na uku kowa yana neman kofin. Sannan na huɗu da na biyar da na shida shi kuma ƙoƙari yake iya samun gurbi na huɗun nan ko na biyar ko na shida. Babu shakka gaskiya gasar tana ƙayatarwa, kuma har izuwa yanzu ba a san maci tuwo ba, la'akari da yadda gasar take tafiya da kuma sauran wasannin da suke a gaba, Sadiq. Tabbas akwai nema har zuwa wasan ƙarshe.
To akwai nema zuwa wasan ƙarshe, hasashen da ake yi kenan tsakanin ƙungiyoyi guda uku a rashin jagorancin manya, wato manyan masu rawa Pep Guardiola, Jurgen Klopp da ke yunƙurin yin adaba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da kuma Mikel Arteta a matsayin mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ba tare da bata lokaci ba, mu dira gasar La Liga ta ƙasar Andalus. Masu sauraro, ku dakace mu. To kai tsaye mako na 32 a gasar La Liga ta ƙasar Andalus, babban tauraron wasa shine filin wasa na Real Madrid da ya karɓi bakuncin wasan El Clasico tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Barcelona. Aka tashi wasa ci 3-2, kuma tabbate waccan ƙwallo da kuma aka santa shine ya babbaya da kura. Shin waccan ƙwallo ta tsallaka layi ko kuma aka san haka? Shin wannan na'ura ta goal line technology babu shi a filin wasa na Santiago Bernabeu, ko kuma a'a, a kai tsaye ba a bashi mahimmanci da fifiko ba shi isa aka halastar da waccan ƙwallo? Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona sun ce an masu fin ƙarfi, kuma a kai tsaye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Madrid magoya bayan da gani suke kai tsaye waccan ƙwallo ta halastu, kuma ya cancanci dama shi alƙalin wasa ya tabbatar da halascewarta a kuma danka ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Jima ga kamala a
To gaskiya batutuwa ne da dama idan ka kalli waccan na'urar da take baya da dama idan ƙwallo ta shiga, duba da kafin a fara gasar an ce sai kamar ƙwallo ta shiga 100%, Wanda da aka ƙara nunawa za ka kalli shi kamar mai tsaron ragar yana gefen layi, wanda yadda daga su kansu musamman shafin La Liga sun sa waccan ƙwallon.
100% ba.
Kuma dai gaskiya da wahala ka ga irin wannan abin ya faru ba a zo ana ta takaddama ba. A baya mun ga irin wannan abubuwan, musamman wajen cewar ƙwallo ta tsallaka layi, jifa ne ko ba jifa ba ne, kaga daga baya an dare ita kuma an zo an samu nasara. In ban yi kuskure ba, kakar da ta gabata haka ya ta taba faruwa, ko a wannan kakar ce da Arsenal da Newcastle a gasar Premier, za ga ana ta yawan samun irin waɗannan matsaloli. Amma dai gaskiya ne a yanda na ƙara duba ƙwallon da kuma yadda na ɗan tattambayi wasu alƙalan wasan, sun tabbatar da cewa to tun ta gaba ɗaya kusan ƙwallon ta tsallaka layi, saboda akwai lokacin da inda aka yi rashin nasara zaka ga ƙungiyoyi suna iya alakanta abin da ɗan wani matsala da aka samu ko kuma kuskure, wanda daman kuskure a ƙwallon ƙafa dole sai an yi shi ma har ake iya samun nasara. Amma dai idan ka kalli gundarin wasan, ga irin su ɗan wasa Jude ɗan Ingila nan, za ga cewa ya shiga cikin sauyin 'yan wasanni da a karan farko da suka fara fafatawa a wasan El Clasico ƙwallaye guda uku. Wasu abubuwa ne ga irin Real Madrid, ana ganin cewar kamar Barcelona za ta zo da fushi ta samu nasara akan ta, kuma hakanta ya gaza cimma ruwa. Amma dai gaskiya magana ta farko shine waccan ƙwallon da ya karaɗe shafukan sada zumunta, magoya bayan Real Madrid su da suka samu nasara suna ganin abu yayi daidai, inda su ma a kansu aka samu nasara za su fice haka kamar an riga an danne su.
To wasan ƙarshe dai mako na 32, Sevilla a filin wasan su ne Ramon Sanchez Pizjuan za su ke cirani da ƙungiyar ta Mallorca da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya. Ana gani dai maki 11 Ba fa maki ne kaɗan ba, kuma tamkar Madrid ɗin sun hau turbar tafiya da waccan gasa ta La Liga karo na 36. Malam Nura Akarami.
Gaskiya Sadiq, ni ma na yadda cewa gasar La Liga gaskiya ta ƙare. Real Madrid maki 3 a daren jiya gaskiya ba su damar cewa sun lashe gasar La Liga, tunda watakila wasa biyu kawai suke buƙata nan gaba su tafi da gasar gaba ɗaya. Kuma jiya daga wasan kuma sai na kalli wani abu da mai tsaron ragar Manchester United ya Andre Onana, da an ɗan ƙalubalance shi yadda kaga alƙalin wasa ya karɓi wannan ƙwallo ta huɗu da aka sa Manchester United, amma shi ya dage kan cewa lalle sai alƙalin ya je ya duba wancan abu.
Waccan na'ura.
Eh, daga baya kuma alƙalin ya je ya duba kuma ya zo ya kashe ta. So ni na ganin gaskiya kamar daga 'yan wasan Barcelona rashin dage wasu wajen cewa lalle alƙalin wasan ya je kalli waccan na'ura tun daga bugun mai tsaron raga, kaga alƙalin baya zuwa ya duba na'ura, in yayi magana kawai sai a ci gaba da ƙwallo. So gaskiya da rashin jajirce su, sannan kuma kamar yadda wani mai ce yake cewa wancan abin da Onana ya fito da gazawar wasu alƙalan wasa a nahiyar Turai, kuma abin da yake nuna cewa kamar da gangan suke iya yin haka. Jiya banda Onana ya yi haka, alƙalin wasan ba zai je ya duba ba. To gaskiya wannan yana fito da gazawar wasu alƙalan wasa musamman a nahiyar Turai. Kuma ko jiya gaskiya ni ban so a ce wannan alƙalin wasan shi zai jagoranci El Clasico ba. Na so a ce akwai manya-manya alƙalan wasa, ka gane, irin su Hernandez, su Munera duk suna nan. Alƙalin wasan da duniya ta san shi, idan ka bashi irin wannan wasan, Sadiq, zai yi kaffa kaffa cewa kar ai wani abu da za a zarge shi a matsayinsa na sananne. Kamar wasan Manchester City da Chelsea, duk da Michael Oliver yana da tsauri, amma da Anthony Taylor kasa a wannan wasan akwai ƙalubale da za a samu.
To ya abin da za mu ɗauka kenan daga waɗancan gasanni guda biyu. A dai ƙasar Jamus har yanzu Bayer Leverkusen bayan cin kofin ɗan faranti da suka yi ba su zub da wato ba su yi rashin nasara ba. Signal Iduna Park jiya ma dai an tashi wasa 1-1, dab da za a tashi daga wasa suka farke wancan ƙwallo. Har yanzu dai wasanni kusan 44 zuwa 45 in bai kuskure ba, ba tare da wato yin rashin nasara ba. Wani sabon tarihi da suka kafa tun shekaru 10 da suka wato shuɗe a baya, babu wata ƙungiya ta kafa irin makamancin tarihi da kuma irin tafiya mai kyau da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayer Leverkusen suke yi. A fagen zawarcin 'yan wasanni, kafin buɗe lakan wayoyin, Rodrigo dai, kamar da Fabrizio Romano ya wallafa, ya bayyana aniyar cewa bai da sha'awar raba gari da ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid, duk kuwa da tayi da yake samu daga wasu ƙungiyoyi, wanda ya ce Carlo Ancelotti tamkar uba yake a wajensa kuma yana jin daɗin aiki a ƙarshensa. Hakan ne yasa ya ce bai da sha'awar ganin ya raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To Rudy Galetti, labarai da ɗumi su sakanni 16 da fitowarsu, Al Nassr club ɗin ƙungiyar ɗan wasa Cristiano Ronaldo sun ce sai inda ƙarfinsu ya ƙare wajen ganin sun kawo ɗan zabiya Kevin De Bruyne zuwa ƙungiyar a ƙarshen kakar wasan da muke ciki. A gefe guda kuma Manchester City sun fara laluban wanda zai mai gurbin Kevin De Bruyne. Shin sun fara shirin yin bankwana da shi ne ko kuma akasinsa? Irin su Lucas Paqueta, irin su Bruno Guimaraes, duka ana alakanta su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a matsayin wanda zai mai gurbin ɗan zabiya Kevin De Bruyne. Rudy Galetti ma dai ya wallafa a shafin sa sada zumunta da ke cewa dai hukumomin ƙungiyar ta Al Nassr sun ce sai inda ƙarfinsu ya ƙare na kawo ɗan zabiya, ya kuma haɗi da ɗan wasa Cristiano Ronaldo hamma da ɗan wasa Sadio Mane. Nan ma dai Lucas Vazquez na yunƙurin ganin ya buɗe tattaunawa tsawaita kwantaragin sa a sansanin ƙungiyar ƙwallon Real Madrid, kamar da Fabrizio Romano ya wato wallafa. Kazalika ma dai muka je ga labari na gaba a kai tsaye, Aaron Ramsdale ya ayyana raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙarshen kakar wasan da muke ciki, biyo bayan gaza samun damar wakiltar ƙungiyar mako bayan mako, kamar da jaridar The Sun da ƙasar Ingila ta wallafa. Nan ma dai Football Insider ta bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mai riƙe da kambun gasar zakarin nahiyar Turai, gasar Premier da kuma gasar FA Cup, na yunƙurin ganin sanya Jack Grealish a kasuwa domin cefanar da shi a ƙarshen kakar wasan da muke ciki. A shekarar 2021 dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗauki ɗan wasa Jack Grealish daga Aston Villa a kan kuɗi fam miliyan 100. Dan wasan da ya taka rawar tare da samun nasarar tafiya da kwafa-kwafai da dama, ciki da gasar zakaran nahiyar Turai, gasar Premier, gasar Carabao da kuma gasar cin kofin ƙalubale na FA. Abin tambaya shine waye zai iya sanya kusan sama da fam miliyan 50 ya ɗauki ɗan wasa da Grealish a gabar da shekaru sun fara cin masa a daidai wannan lokaci? Za dai mu jira mu gani. Nan ma dai ɗan wasa Colin, wato Colin Wilson dilalinsa ya shaida Football Transfer cewa dan wasan zai iya raba gari da filin wasa na St James Park ƙarshen kakar wasan da muke ciki, duba da kwantaraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar wasan shekarar 2025. Nan ma dai ƙungiyoyi daga gasar Premier League ta ƙasar Ingila su suke neman ɗan wasa Ferland Mendy daga ƙungiyar of Real Madrid, kamar da jaridar L'Equipe ta wallafa. A ƙungiyoyin da sun haɗar da Arsenal, Manchester United da Madrid da Liverpool. A gefe guda ma dai akwai yunƙurin yin cinikin ban gishiri in ba kamanda da Ferland Mendy zai koma ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich, inda Alphonso Davies zai dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A yunkurin ganin sun samo lamba 9 da za a ɗora alhakin sanya ƙwallo a kuma kifi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta ayyana ɗan wasa Dusan Vlahovic a matsayin wanda za ta yi yunkurin kawowa a sabon kakar wasan shekarar 2024. Vlahovic dai ya matsa ya ga ya raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, duk da cewa shi ne ɗan wasan da ya fi kowane ɗaukan albashi kawo yanzu a gasar Serie A ta ƙasar Italiya, sai kuma ɗan wasa Victor Osimhen da ke biye masa a mataki na biyu. Waɗannan dai su ne manyan labaru da muka ciro wa masu sauraronmu duka dai a fagen zawarcin 'yan wasanni. Muna da mintuna 4, ina ga za mu sadaukar da su ga buɗe layukan wayoyinmu domin jin daga masu sauraronmu. Layukan namu dai a iya cewa sun sauya, amma dai kai tsaye a tuntuɓe mu akan lambar waya 08108824966. Zan ƙara ayyanawa karanto shi: 08108824966. Bari mu ji kai tsaye waye akan layi mita 94.7 a zangon FM. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wannan lokaci, waye akan layi?
Eh, ta fashe mai kanti Rijiyar Lemo.
To AA ta fashe mai kanti, alasa ta fashe ma.
Eh, insha Allah.
To masha Allah.
Ina godiya. Babban labarin da ya ja hankali na wanda ka ce ya fito yanzu yanzu na tafiyar Zabiya.
Eh, dan ana dai neman sa. Al-Nassr sun ce za su yi duk inda sai inda ƙarfin su ya ƙare na ɗaukan ɗan Zabiya.
To duba mu da Arsenal dama yana matsa mana. Allah ya sa ya tafi.
A kai kai.
Eh, ta fashe mai kanti Rijiyar Lemo.
To man ta fashe kuma kai. To bari mu ji waye akan layi 08108824966. A sakonnin kuma dai yana ta shigowa a kafa sada zumunta na Facebook. Bari mu ƙara a layi ɗaya ko layi biyu sai mu ji ga sakonnin masu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abubakar Sadiq da abokan aiki da inda ma ne garbe ni ba ku da.
To ma sayi da mani yar gai Liverpool.
Gaskiya ne mun ji labarai, musamman nasara da ƙungiyar ta Kano tun da ta samu a jiya.
Na'am.
Gaskiya mun ji daɗin wannan nasara, muna fatan wasa za mu je Akwa United. Shi ma za mu samu nasara ko da ci 2-0 ne.
Na'am.
Wasa kuma yar Clasico da aka buga a jiya, ai yanzu Real Madrid ta mayar da Barcelona kushewa. Ya kamata FIFA ma ta duba yiwuwar canza yar Clasico zuwa River Plate da Boca Juniors. Domin Real Madrid ta riga ta gama da Barcelona a harkar ƙwallon gaba, da fatan za su tashi lafiya. Sai da wani gargajiya.
To muna godiya ma sayi da mani daga yar gaya. A kai tsaye a sakonnin masu sauraron mu yana ta wato shigowa. Muhammad bin Muktar ya ce yana mana fatan alkhairi. Akwai Jamilu Mai Leda a wato sararin Gezawa, shi ma ya turo da saƙon fatan alkhairinsa. Akwai Sani Alhassan Bunkure ya ce ina kallon ku kai tsaye daga Bunkure. Akwai King Sadiq Gaya ya ce assalam, fatan alkhairi. Akwai Nuwa Adam Zangon Markita. Akwai Abdul Mai Taliya ya ce fatan alkhairi daga Mai Taliya. Akwai Isa Sani, akwai Rabiu Ilyasu Yusuf Banyi, akwai Abba Hassan Omo Agege, akwai Bello Muhammad Saminu, akwai Salisu Dan Gaske. Dukkanin sakonnin ku sun ishi wannan shiri, muna matuƙar godiya. Wala Ashir, a gurguje.
To akwai saƙonni, sai dai muka karanto sunaye na fata alkhairi irin su Nazifi Idris mai biyar, duka sun turo da sako. Fad Lampard Tsamiyar Karalon, Abdullahi Muhammad Tijjani, Isa mai Chelsea, Fegin Malu Kura shi ma ya turo da sako, da kuma irin su wato Isa mai Manchester United Onana ya turo da sako. Muna matuƙar godiya jama'a, salamu alaikum.
To sako watakila fara da Superstar Tarauni da ta doke Jido Warriors a filin wasa na Dawakin Kudu da ci 2-1. Sai saƙonni irin su Sha'ibu Baita da ke Unguwa Uku, kai ma mun ga sakonka, da kuma Coach Alhassan Yusuf Dan Hassan, don mun ga sakonku. Jama'a, salamu alaikum.
Malam Aliyu, gare ka.
To nan ma Mustan Baba ne mai Real Madrid da ke Tukunta ke cewa ya mana fatan alkhairi, La Liga da kuma Champions League nasu ne. Sai dan Allah mai Manchester United, kai ma mun ga saƙon ka. Bakar Ilil Gumel, fatan alkhairi, da sauran da suka turo saƙonni, muna godiya la'akari da lokaci.
To, mun cinye kimanin sa'a guda da aka ware wannan shiri. Sabon shirin na nan tafiya a gobe da misalin ƙarfe 11. A madadin ne Abubakar Sadiku na jagoranci gabatarwa, sai abokan aiki da suka dafa a matakin fashin baki tare da shiri. A ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zangon FM. Mun bar ku lafiya.